وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Gyattai ne yana da mu'amala da wani babban sarki wanda ya gawurta ya ƙasaita. Je gidan surukai yanzu da abokai, zai je gaida surukai saboda dukkaninsu ba hula. Ba al'adarmu ba ce nan. Akwai ƙasar da za ka ga su shugaban ƙasa ma ya saka babban riga ta sha aiki, amma kansa ba hula. Majalisar ƙasar gabaki ɗaya, sifika da waye, senate president gabaki ɗaya ba mai hula, kuma duk manyan riguna suke sa. Ga al'adar su ce haka, amma mu nan al'adarmu ba za mu karɓi irin wa'annan abubuwan ba. Shine wannan, shine kawai wanda za a lura da shi, ba san kansu ba kawai shi za suke wannan abu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Allah malam, wannan ya ce dangane da man sanna sunnatan hasanatan.
Na?
Man sanna sunnatan hasanatan yana hada duk wani alheri da bushara, ta yadda idan mutum ya gusar, to kai babu wata shawara da aka aiwatar, shi ma ya dace da manufar wannan hadisi.
Ai ban gane me yake so. Shawara zaman sadaka take ita. In babu hasken abun gaba ɗaya, shi ya bayar aka kafa wannan abun, to yana cikin wannan. E, in dai abun babu shi, shi ya ba da shawara aka kafa, ko kuma akwai shi a wani gurin a nahiyar da yake babu, ya ba da shawara aka kafa, da shi da ya ba da shawara wanda ya kafa, to sun shiga ciki. So da Allah mai yalwar baiwa ne, shi ne.
Allah ce mutum ya kamata ya lura da shi idan ya samu kusuri wajen ambaton Ubangiji subhanahu wa ta'ala, idan mutum ya samu kusuri wajen ambaton kusuri wajen ambaton Ubangiji subhanahu wa ta'ala, me mutum ya kamata ya lura da shi?
Na? Ya sami? Eh. Eh. Mutum ya samu kusuri, takaitawa kenan wajen ambatan Allah, abin da ake so, to mu ɗau magana Annabi alaihi salam, abin da ya umarce mu: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In ba zai ambaci Allah ba ma, to ja bakin sa ya shiru, kai dinga yi da mutane, kai zama annamimi, kai zama algungumi, kai zama zagin jama'a, ya rage abin nan ɗinsa. Sannan ba abin da zai hana shi ya ambaci Allah. Annabi alaihi ya zauna a guri, kafin ya tashi yakan yi istighfari 100 ko sama da haka. Inda kake zaune kace astaghfirullah, astaghfirullah, karɓa Allah zai. Sannan da Ubangiji subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila. Malamai suka ce zikiran kasira shine a kowace rana sai ka ambaci Allah sau 300,000. Amma daga ran da Fatiha ta sauka kana karanta ta da ta haɗe wa'yancan. Ya karanta Fatiha mana, ya karanta qul huwallahu man, ya karanta wani abu na Qur'ani, shikenan ya ishe shi. Ya istighfari ko ya salati ga Annabi alaihi salam. Kai ɗaya Allah ya yi maka 10, mala'ikun da Allah halitta gabaki ɗaya sai maka goma goma. Akwai faɗuwa da ta wuce, riba da ta wuce wannan? Sannan akwai kuma abubuwan da Annabi alaihi ya koya mana. Ka san akwai tarbiyya, akwai tarkiya. Tarbiyya shine a samu mutum yana da wa'yansu halaye marasa kyau, a cire su a dasa masa kyawawa. Tarkiya ko a tadda shi yana kan daidai, sai a sa shi a cikin rocket a harba shi inda zai tafi da yawa. Annabi alaihi salam ya zo ya sami mai ɗakin sa na Juwairiya radiyallahu anha, tana zaune, ya fita sallar asuba ya batta a gurin da ta yi sallah, tana zaune tana ta tasbihi. Ya sake dawowa, hantsi ya ɗaga kamar ƙarfe 9, ya ce a har yanzu kina nan? Sai ta ce i. To sai ya fahimci ita bata daɗe da haɗuwa da Annabi alaihi salam, tana ganin tana so ta cike gurbin haɗuwarta da Annabi sai da ya ɗau lokaci ta tadda sauran. Sai ce ni kwa kin ga na faɗi kalmomi huɗu so uku sun haɗe duk abin da kika yi, shine subhanallahi wa bihamdihi Adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. So uku ya maimaita alai, sai ce ya haɗe abin da kika ɗin nan. To wani a cikin abin da yake takaita mutum in yi irin su shikenan. Akwai randa wani ya ce Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bakuratan wa asila. Sai Annabi alaihi sai ce wa ya faɗi wannan kalma? Ana faɗi ta daga duk ƙofofin sama an buɗe su. Ba kaga an samu alheri. Wallahi dan Umar radiyallahu anhuma ya ce yayi alƙawari tun daga rana har ya mutu babu ranar ba zai faɗi wannan ba saboda wani alherin da yake ciki. To haka ake yin wannan abin, ba zancen usuri a musulunci. Sannan muna da gata, gata muke da shi malam, muna da ubangida da ɗaukan a ɗauke mu a ɗauka mu malam, ba ne mutum. Amma mai ƙaramin ubangida ya wahala. Eh, shi da ubangidan nasa sai su rasa inda za su, amma mu namu an wuce wannan, ko a duniya ko a kiyama. Eh, me ya ce mana? Kai azumin ranar Arfa kankare me yake? Shekar ta wuce da wannan, kaga zunuban ake kaucewa, kana yi shi kenan sai a share wayannan. Idan 10 ta zo na watan Almuharram an kai shi kuma fa shekara guda. So da muna da abubuwan da ake ciccire mana laifuffuka da kaya wannan an ciccire. Kuma sannan kullum a cikin haɗuwa muke da ibtila'i. Yau ɗan uwa ya mutu, masoyi ya mutu, makusanci ya mutu, wani abu ya faru, za ka ji rashin daɗi, sai a kankare maka zunubi, sai a ɗaga darajarka. Malam, duk ran da ka ga musulmi a wuta to ya ji kunya, in dai Allah ne ya riga ya ba shi ƙofa da ba zai shiga wuta ba, sai dai ya ƙi Allah kurin. Amma in dai za mu bi shi mai haƙuri, to abubuwa da za mu dinga shimowa albarkacin ubangidan nan namu duk an tsara mana abin da za an kankare, kai kaza an kankare, kai kaza an kankare, ka karanta Qur'ani a yi ma kaza, sannan ka zo kai salati, shine ƙaru wallahi wanda Allah da kansa ya ce yana yi, mala'iku su ne. Ko bai ce kai ba, ka ji Allah yana abu mala'iku su ne, ai ka ɗaura ɗamara maza maza kai ma ka shiga, balle aka ce sallu alaihi wa sallimu taslima, sai kai ta yi ai ƙwarai kuwa. Tunda duk abin dukkanin mu ai kutun gyattai ne, kutun gyattai. Gyattai ne. Yana da mu'amala da wani babban sarki wanda ya gawurta ya ƙasaita, to yakan yi masa abin hasafi, yana ɗamfare da shi, yana ɗamfare da shi. Nan sarki sai ya shirya wata ƙasaitacciyar liyafa wadda za a gayyato ƙasaitattu gawurtattu, ba ma riƙaƙƙu ba, gawurtattu a cikin al'ummarsa da na kusa da shi. To da aka gayyato su ga baki ɗaya, sarki don ya girmama gyattai sai ce duk abin da za a yi na abincin da za a ci da komai, to a kutun gyattai irinsa za a zuba wa kowa. To shi fa Allah ya mana miyo annabi salati, kutun gyattai ne mu, aka ce an ɗaga mu a yi mana a saka mu a cikin wannan sirri. Eh, assalamu alaikum.